Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wanga lokaci mai albarka. Mai magana Al-Aminu Ali. Za mu tattauna ne ɓangaren abin da ya shafi jirgi na kyauta, wanda mutane suke mishi laƙabi da jirgin banza. Na farko, muna ba wa ɗaukacin al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya haƙuri dukkaninku gaba ɗaya. Sannan na biyu kuma, mata iyaye, mata ƙannenmu, mata 'yan amana ne a duniya. Muna mai matuƙar ba ku haƙuri sosai na zuwan da kuka yi a wannan wuri, ba ku samu abin da kuke so ba, kuma ga wahala da zafin rana. Sai kuma dattizawa, dattizawan mu, Allah muku albarka, iyaye ne ku masu albarka, Allah ya ƙara muku albarka da kuma lafiya. Kun je a wannan wuri ba ku samu abin da kuke so ba, kun ɓata lokacin ku, kun wahala. Muna mai matuƙar ba ku haƙuri sosai. Sai kuma ɓangare zango na huɗu na matasa, matasa ƙannenmu, matasa yayunmu, matasa abokanmu. Muna mai matuƙar ba ku haƙuri sosai game da wannan tafiyan da kuka yi, ba ku samu abin da kuke so ba. A yau 17 ga watan Agusta shekara ta 2025, watan takwas kenan, mun ga dandazon matasa da dama sun je a bakin ambassade domin su rubuta sunayensu ɓangaren abin da shafi jirgi don tafiya a ƙasar Nijar, jirgin kyauta. Akwai mutane da dama waɗanda sun baro wurin aikinsu, akwai mutane da dama waɗanda daga nesa ne da wasu garuruwa suka zo domin su rubuta sunansu akan wannan tsari, ba su samu kuma abin da suke so ba. Inda kai co wannan babban abin takaici ne, babban abin rashin jin daɗin mu ne. Akwai mutane da dama waɗanda sun riga da sun yi asarar lokacinsu, akwai mutane waɗanda sun yi asarar ayyukansu, akwai mutane waɗanda sun yi asarar kuɗinsu. Wasu abubuwan dai ba a cewa komai. Bugu da ƙari har da wulaƙanci, inda Larabawa suka zo suna ma mutane harbe-harbe da wulaƙanci. Mutanen da suke jagoranci na ambassade ɗin ƙasar Nijar da take a nan cikin ƙasar Libya, babban birnin ƙasar Libya cewa da Tripoli, babu wanda ya fito ya ce ma mutane ko uffan ba, sai dai daga cikin mutane waɗanda aka rena, waɗanda ake kallon ba kowa ba ne ba, 'yan ƙungiya ta Haut Conseil, su ne da kansu suka fito suna ba mutane haƙuri, suna lallaɓa mutane, suna cewa ku koma. Masu kallon mu da sauraron mu, maganar da za mu farawa, kuskure na farko da ta fara sawo waɗanga matsaloli suka faru shine tsada na jirgi. Kuma ɓangaren tsada na jirgi ba ya tsaya a wurin tiket ne ba, har da abin da yake da alaƙa da khuruj, wanda a kwanan nan ɗaya daga cikin shugabanni na ƙungiya ta Haut Conseil, ko in ce shugaban ƙungiya ma ta Haut Conseil da kanshi ya zo ya fallasa mana wasu abubuwa waɗanda ba mu sani ba.
Wannan délégué da kuke ji ana haɗi ba fa délégué ba na Haut Conseil. A'a, délégué nasu su ambassade baki waɗannan mutum huɗu da babu cewa duk su duka su ba cuta ne. Amma akwai rashin gaskiya akwai ciki, akwai zalunci. Saboda yau in gaskiya ake so, babu ta yadda za a yi ɗan Nijar duka guda ne a ce a fifita waɗansu da wasu, a zaɓi mutum huɗu ko mutum biyar, a ba su takarda su kai jawazat a rubuta musu waɗanda manduba ne, mandub wakilai wani ambassade su kaɗai ke da damar su zo su yi huruji. To sauran al'umma ba, idan baka zo wurin mutum baka tirtike ba zai biyo maka ba. Yau kana son ka tafi gida gaban kanka, an kai kwadda an sa wajen jawazat, an ce sai wani da wani, in ka zo koro ka za a yi. Kwanaki an zo an sa mutane sun cika ƙarya, an ce ku je da kanku ku yi huruji.
Ambassade ita ce ta ba su wakilci na cewa a can inda ake zuwa a ciro khuruj, an ba su matsayi na mandub, su ne kaɗai suke iya su ciro ma ɗan Nijar takarda mai suna khuruj ta fita daga cikin ƙasar Libya. Wataƙila jini 100 ne ake yin ta, wataƙila 200, amma su nawa suke saida ma 'yan kamisho ita? To daga nan inda tsada ta taso kenan. Kenan dole ne a ba kowane ɗan Nijar izini ya je ya cira maka shi khuruj ko ya tura wanda duk ya ga dama. Babu zancen a ƙayyade wasu mutane a ce su kaɗai ne suke da inci akan wasu abu. Duk ƙasashe na duniya babu inda adda haka sai ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Sai kuma kuskure na biyu, ɓangaren abin da ya shafi zance na mota. Yau inda a ce akwai mota, hanyar ta yana buɗe, ana ba da laissez-passer ta mota, ba a kama kowa a bisa hanya idan zai koma a ƙasar Nijar. Wannan zahaman da kuke gani ta mutane suna buƙatar jirgi, jirgi ya tsara, idan mutane suka ji zancen ana rubuta jirgi na banza, za su yi dandazo su zo a wurin nan, da irin wagga matsala bata faru ba. Sannan su waye ne suka kawo mana matsala ta mota har ta kai idan ka yanki ticket ta mota, ka ɗauki laissez-passer, ka hau mota, a saman hanya hijira take kama ka ta kulle ka? Ambassade ɗinmu ta ƙasar Nijar ita ce ta ja mana wannan matsala. Ya zama dole ku je ku gyara wannan matsala. Akwai mutanen kirki daga cikin ambassade, kowa ya san su, akwai kuma mutanen da sai a hankali. Don haka dole ne idan ana buƙatar gyara to sai an gyara. Ku da kanku kuka ja muna matsala ta bisa hanya, kenan ku gyara ta. Sai kuma kuskure na uku, waɗanda suke ja muna irin waɗanga matsaltsalu. Wani kuskure ne?
Watsi da aka yi da ƙungiya ta Haut Conseil da take a cikin wannan ƙasa ta Libya. An yi watsi da ƙungiyar, an yi watsi da mutanen ƙungiyar, ana ɗaukar su ba kowa ba. Alhali su ne suke a cikin gari, su ne suke tare da matasa, su ne suke tare da mutane 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Duk wani sani sun riga da sun san mutane, su ne abokan mutane, su ne suke tare da su. Amma kuma hukuma ambassade ta riga ta yi watsi da waɗannan mutane. A da 'yan gidan kaso da muke da su, ƙungiya ta Haut Conseil take ɗaukan mota su je a can wurin gidan kaso, a ba su abinci, a kula da su, a zauna tare da su kamar 'yan kaso, a ci abinci tare da su da komai da komai, dan dai a rage musu wani raɗaɗi. Kuma ƙungiya ta Haut Conseil tana iya ƙoƙarin ta wajen samu tana ɗan fiddo mutane, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku da dai ɗan sauransu, tana yin abubuwa. Kuma ba wai harka ce ta cin hanci ba, harka ce ta kunu, a'a, cikin lallaɓe da siyasa da suke ma Larabawa da kuma mutunci da suke da su a ɓangaren Larabawa yake sa wani bi ana ba su mutane kuma ana bari suna zuwa. Amma wannan hukuma ta ambassade da muke da ita a nan ƙasar Libya ta ɓata duk wani tsari. Yanzu Haut Conseil an ɗauke su ba kowa ba, ba su da wata daraja. Alhali wannan abun kuskure ne. Ya zama dole shugabanni ne da kuke can a sama ku gyara wannan tsarin. Wannan kiran da aka yi, da aka zo aka kire mutane, akwai kuskure na rashin haɗin kai. Idan na ce rashin haɗin kai, shine tun kama da babban da yake a nan cikin ambassade, da yaran shi da suke nan a cikin ambassade, da kuma 'yan ƙungiyar Haut Conseil, da mu karan kanmu talakawa da muka so mu samu wannan tsari, dukkaninmu ba mu da haɗin kai. Yau bai yiwuwa mutum a ce ka zo ba kai ko wata 5 ba, ka ce baka shawara da mutane, baka tsayawa ka haɗa kanka da mutane waɗanda ka isko ka zamna da su ba, ko ka girme su ko menene matsayinka, ba za ka tsaya ka tambaye su ya ake kaza ba, sai dai kai ka ce ai maka yadda kake so. Idan abu ya zo matsala, ka zo kana zagin mutane. Ça c'est pas la peine. Rashin haɗin kai na wajen mutane waɗanda kuka zo a lokacin da kuke so ku rubuta sunayenku na ɓangaren abin da ya shafi jirgi. Mutane kun zo da mata da yara. Kafin ku zo sai da muka yi muku bidiyoyi, muka gaya muku, muka ce idan kana da mata tana da fasfor ko kuma carte d'identité ko abin da ya danganci haka, ba sai ta zo ba, kai kaɗai namiji zaka iya zauwa. Akwai matan da tabbas suna da, ta ma za a ce ka aje mata a cikin ƙasar Libya ba ta da takarda ko wace iri ba daga ciki? Akwai damuwa. To aka ce idan tana da takarda ba sai ta zo ba, ka ɗauko hotuna na iyalinka ka zo da su. Amma saboda rashin haɗin kanmu mutane ba su yi haka ba, su wasu suka turo matan nasu, wasu ma tare da matan nasu suka zo. Sannan kuma bugu da ƙari muka zo muka rufe hanyoyi na Larabawa inda suke biyowa suna wuce. Wannan abu babban kuskure ne. An ce mu gurgusa, amma mun ki mu gurgusa. Rashin haɗin kai shi yake jawo wannan abu. Nan ba ta gaba, matsalar da ta kawo mana wannan abu shine rashin amana na sauran wasu délégué délégué da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya. A da ba a taɓa kiran mutane ba a ce su zo dandazo irin haka, har a sa 'yan midiya ire-iren mu bidiyo mu ce mutane su zo. Da ba a yin haka nan, ana yin abubuwa suna da ɗan tsare-tsare. Sai dai a sa délégué délégué cikin anguwa su ringa rubuta sunayen mutane, sai a zo a ba da. Amma sai ta zama wasu daga cikin délégué kin ba su da amana, suna da karanci na amana. Za ka ga cewa mutane sai suna biyan kuɗi ma ana rubuta sunansu. Akwai lokacin da mutum ya biya 500, ya biya alif guda. Duk wanda ya san wagga magana da nake faɗa ya sani an yi ire-iren waɗanga abubuwa. Kenan akwai rashin amana babba wacce ta kai mu cikin halin da muke. Sai kuma magana na gaba, rashin shawara da manyan mu ba sa ɗauka. Ta yaya a ce baƙo ka zo a cikin gari ba kai wata 3 ba ko wata 4 ba tsayayyu, a ce baka shawara da mutane, sai dai ka yi abin da ka ga dama? Batta yiwuwa a ce ba a shawara, kuma batta yiwuwa a ce ba a shawara da 'yan gari. Mutane da dama 'yan gari ne, akwai wasu garin da aka haife su, akwai wasu cikin garin da aka yanke musu cibiya, akwai waɗansu waɗanda shekarun da gare su a cikin garin ga sun kusa cin rabin shekaru na rayuwar na wani. Amma a ce ka zo ka tarar da su a cikin ƙasa, ka tarar da su a cikin irin wannan aikin da ka zo dan kana da muƙami, a ce ba ka sauraren su, ba ka shawara da su, ta yaya a ce ba za mu shiga cikin rudani ba? Me ya kawo mana matsala ta mota? Ba rashin irin ɗaukan waɗanga shawarwari ba? A zahirin gaskiya, 'yan uwana, a yau raina ya ɓaci sosai zuwan da na yi a ambassade domin in ga ya tsarin yake na rubuta sunayen mutane akan jirgi. Abubuwa da dama sun faru. Mun ji labarin an yi harbi da bindiga, an bugi wasu, wasu an yi kaza, mata sun zo, wasu sun suma, wasu sun yi kaza. Abubuwa da dama na abin takaici na rashin jin daɗi sun faru. A zahirin gaskiya, renin hankali da kuma wulakancin da manyanmu suke ja muna ya kai muna nan, ba ma kuma jin daɗi. Muna nuna rashin jin daɗinmu zuwa ga ambassade ɗin ƙasar Nijar da take a Libya gaba ɗayanta, ba don komai ba, saboda a lokacin da aka yi kira aka ce mutane su zo, tabbas da gaskiya ne mutane sun yawa, ba zai yiwuwa a buɗe ba, ba za a iya kwantarolkin mutane ba. Amma babu daidai da mutum guda daga cikin ambassade ma'aikatan ciki wanda ya fito yi ma mutane jawabi ya ce ku tafiyanku, ku yi haƙuri, Kun yawa, ba mu iya gidan ku ba, ku tai wata rana za mu sauya tsari. Babu wanda ya haka, sai dai aka mai da mutane kamar karnai, aka turo musu Laraba suna musu wulakanci, Laraba suna zagin mutane, Laraba suna bugun mutane, suna harba bindiga, mata suna nan, yara ƙanana suna nan, a tsorata su. Wannan abun ba mu jin daɗin shi ba wallahi. Ku waɗannan hukumomi waɗanda ba kwa shawara da waɗanda kuka tarar da su, waɗanda ba kwa kallon mutane da mutunci, ba kwa kallon mutane da kima, wallahi wallahi ku yi hankali. Wannan kujerar da kuke a bisanta a hali yanzu, ko da kuka zo ɗaruruwan mutane ne suke bisa, kuma sai ka sauka ka barta, ko kai wane ne. Da haka wannan abun da kuke yi wallahi bai kamata ba. Ko menene, ɗan ƙasar ka ɗan ƙasar ka ne. Ba a kaka wannan ƙasa ta Libya ba sai dan waɗannan mutane. An kawo ka ne dan zaman su, dan zaman su ne kake a wannan kujera. Idan baka iya baka tashi, wani shi zo ya zauna. Kafin ka zo wani ya zauna, kuma bayan ka sai wani ya zauna. Kine idan baka iyawa ba, ka tashi ka bar wuri, waɗanda suka fi ka iyawa za su zo su kula da abu. Amma wannan cin kashin kaji da aka yi muna, wallahi ba mu ji daɗi ba. Muna Allah wadde da shi, muna tsine mu wannan abun albarka, kuma za mu sa ƙaho wando da ku. Babu barazana, babu zagi, babu su magana, amma za mu sa ƙaho wando da ku ambassade ɗin Niger ta ƙasar Libya. Billahi lazi sai inda babu ta gani, sai kuma an gyara tsari na matsala ta mota. Yanzu za mu sa ƙaho wando da ku. Tsari na matsala ta jirgi waɗanda aka ba wasu kalilan mutane suna ma mutane takarda yadda suka ga dama, sai mun sa ƙaho wando da ku. Tsaruka duk waɗanda kuke yi na wulakantar da ƙungiya ta Haut Conseil, ita ce take cikin mutane, ita ce take zuwa gidan kaso, ita ce take duk wasu abubuwa, amma kun wulakantar da ta, za mu sa ƙaho wando da ku wallahi sai babu ta gani. Akwai mutanen kirki yin albarka suna nan a cikin ambassade waɗanda suna ƙoƙarin su kowane lokaci na ganin cewa sun faranta wa ɗan Nijar rai a cikin wannan ƙasa ta Libya. Amma akwai kalilan daga cikin ku waɗanda ba ku da wani abu a cikin ranku illa na ganin cewa kun kuntata ma mutane, kun nuna wa mutane cewa ku wasu ne. Alhali ko da an haife ka ana sa cravate, ko da an haife ka ana sa costume, ko da aka haife ka ana riƙe bic, kuma ko da aka haife ka ana hawan kujera wacce tafi kowace irin kujera a duniyar nan. Dan haka billahi lazin Allah za ku sha mamaki. Haka a nan matasa 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya, ni Al'amin Ali ina mai matuƙar baku haƙuri. Waɗanga kusakurai su ne na manyanmu. Mu duk abin da aka ce muna za mu saurara. Idan mun ga abu ya kamata mu gayi, za mu gayi. Na farko, mu ba za mu munafurce ku ba. Dole ne idan aka kira mu aka ce muna akwai abu, za mu sanar da ku, saboda babu amfanin following ɗin da kuka yi muna in ba dan ku san gaskiya ba. In akwai abu, muna zuwa mu yi bidiyoyi mu ba ku shawara ku yi takarda, muna zuwa mu yi bidiyoyi mu ba ku shawara ku zauna lafiya, da dai sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Kenan matsaltsalu ba namu ba ne ba. Gaya muna akai akwai kaza, mu kuma ya dace mu gaya muku, saboda ba ma zaman munafurci da ku. Allah ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali.